Assimi Goita yana fuskantar barazana daga Algeria a yanzu. Labari ne da muka same shi yanzu ɗumi-ɗumi akan wannan dambartuwar na jirgin nan da ya fita yana taswira, inda gwamnatin Algeria ta mako shi ƙasa ya faɗi, inda har yanzu Nijar ɗin tana can ana yin maganganu. Amma kafin mu saka muku yadda labarin yake, za mu so ku danna mana subscribe saboda ku kuma latsa ƙararrawa. Wannan ƙararrawar in har ba ku danna ta ba, to ba ku dinga samun labarin mu ba da ɗumi-ɗumi. So ku je ka danna subscribe, sannan ka latsa wannan ƙararrawa, ka tabbata ƙararrawar nan ta latsu. Idan ta latsu shine za ka dinga samun labarin mu da ɗumi-ɗumi. AMD TV Hausa. A game da dambartuwan nan da ake yi a can tsakanin Mali da Algeria, abin da yana ɗaukar ɗumi, yana ɗaukar sabon fasali wanda har yanzu ba a san inda abubuwan suke ba. Dan ba ku manta ba, shekarun baya da aka yi tawaye, ƙungiyoyi uku suka haɗe, wato Mali, Burkina Faso da kuma Nijar, inda alƙawari ne a tsakani. Wannan alƙawarin ba zai karye ba. Duk yadda Mali da Nijar ɗin da Burkina Faso suke son junansu, su dole su tsaya su taimaki junansu, inda a baya muka ga lokacin da Nijar ta samu matsala da ECOWAS, ba wanda ya zo ya tsaya mata ya yi mata tsayin daka. Waɗannan ƙasashen guda biyu ne su ne suka zo suka kawo sojojinsu da sauran dai abubuwan da za su taimaka wa Nijar ɗin. Har yanzu aka kai gaci suka fice daga ECOWAS, suka haɗa kansu, suka sawa kansu suna. To wannan labari dai yana ɗaukar hazo, inda Nijar ɗin yanzu tana cikin tsaka mai wuya, inda ita ce yanzu ta shiga tsakanin Mali da kuma Algeria, inda take can ake yin sasanci, amma har yanzu magana ɗaya ce take fitowa na za a yi sasanci, za a yi sasanci, lokaci ake jira, ana ci gaba da tattaunawa. Amma da alama Algeria tana yin taurin kai akan yadda ita in dai ana so a zauna da ita lafiya, to gaskiya Nijar ba zai yiwu ba, sai dai ta yi haƙuri, inda abun yake ɗaukar hankali, yake kuma ɗaukar wani sabon fasali na yadda za a shawo kan wannan rigima da take ta dambartuwa tsakanin Mali ɗin da Algeria. To amma mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan batu? Saboda ra'ayinka shi ma zai ba da citta, za a iya ɗauka a yi amfani da shi. Ra'ayinka yana da matuƙar amfani, ka rubuta a comment section mu gani menene ra'ayinka wannan dambartuwa Nijar da ta shiga cikin wannan abu, inda a yanzu matasan Nijar.